Wai me yake shirin faruwa a siyasar jihar Kano? Me yake shirin faruwa ne tsakanin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da madugun ɗariƙar Kwankwasiya, jagoran jam'iyyar NNPP kuma ubangidan gwamnan, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso? Akwai wata dambarwa da take shirin faruwa a Kano wadda ta ɗau hankalin al'ummar Najeriya, ba ma iya jihar Kano ba, akan labarin cewar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da wasu daga cikin makarrabansa na shirin koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Kuma wannan koma da suke shirin yi babu sahalewar ubangidan nasa, madugun Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Kwankwaso. To me hakan ke nufi? Masu bibiyar al'amuran yau da kullum da sauran mutane masu tofa albarkacin bakinsu da waɗanda suke bibiyar wannan dambarwa da ta fara yanzu a harkar siyasar Kano sun bayyana cewa gwamna shi da makarrabansa da kuma wasu 'yan majalisar jihar Kano da kuma ciyamomin jihar Kano sun haɗa baki suna shirye-shiryen fadawa cikin jam'iyyar APC. Kuma waɗanda suke a wannan ɓangare sun ba da dalilin cewar gwamnan zai bar jam'iyyar ta NNPP ce wadda ya ci zaɓe a ƙarƙashin tutar ta zuwa jam'iyyar APC, bisa dalilai da ake ganin ya kamata a koma jam'iyya mai ƙarfi, mai ƙwari, kuma sannan a koma cikin jam'iyya mai mulki domin a samo wa jihar Kano tagomashi, kuma su koma ciki ko a sakarwa jihar Kano mararta. Domin masu sauraro idan ba za su manta ba, jihar Kano an riƙe mata mararta sakamakon tana cikin jam'iyyar adawa. Wasu muhimman jigajigan 'yan jam'iyyar APC 'yan asalin jihar Kano da suke a Abuja suna ta shiryawa gwamnatin Kano kutun gwila, har ta kai gwamnan baya jin daɗin tafiyar da wasu al'amurori, musamman abin da ya shafi harkar tsaro. To wannan ya janyo ake ganin gwamnan yana son ya koma jam'iyyar domin a sakarwa gwamnatin jihar Kano mararta ta yi fitsari ta sake. Ana ganin amma kuma wasu sun ce wannan dalili ba shi da baya rasa nasaba da tsoratarwa da ake tunanin gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin Tinubu take yi wa gwamnonin jam'iyyun adawa akan cewar dole su dawo jam'iyyar mai mulki ta APC, ko kuma idan zaɓen shekara ta 2027 ya zo a ƙwace musu mulki. Don haka ake ganin gwamnan da wasu makarrabansa suke ganin gwara su tattara nasu ya nasu su koma cikin jam'iyyar APC ko sa tsira da kujerarsu. To wannan dai shine fahimtar wasu, sai dai wasu suna faɗa gwamnan cewar Allahn da ya baka gwamna baka da gwamnati a sama ko ƙasa shine dai zai sake baka gwamnati ko da kana jam'iyyar NNPP wadda aka rena ake ganin bata da ƙarfi. A ɗaya ɓangaren kuma jagoran jam'iyyar ta NNPP ko madugun Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ana ganin wannan tafiya da gwamna yake shirin yi zuwa jam'iyyar APC babu sa hannunsa. Hasali ma an shirya ta ne ba da saninsa ba, kuma shi Kwankwason ya tsawatar akan cewar a haƙuri a zauna a jam'iyyar ta NNPP, kada a koma jam'iyyar APC mai mulki. An ce Kwankwaso ya dogara da hujjojinsa na cewar ya yi maganganu masu tsauri akan jam'iyyar ta APC, ya bayyana ta a matsayin jam'iyyar azzalumai wadda ta cuci 'yan Najeriya. Don haka yau a gan shi ya koma cikin jam'iyyar APC abin kunya ne a gurinsa a siyasance, kuma da wanne ido zai kalli talakawan Najeriya? Haka kuma a ɓangare na biyu, shi madugun ɗariƙar ta Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Kwankwaso, yana da muradi na sake tsayawa takarar shugaban ƙasa, musamman a wannan jam'iyya tasu ta New Nigeria People's Party, wato NNPP. Don haka idan ya koma jam'iyyar APC, to ya koma a wanne matsayi? Wannan muradi nasa na zaman shugaban ƙasar Najeriya kenan zai samu naƙasu. Domin an sha jiyo shi madugun ɗariƙar na Kwankwasiya, Injiniya Kwankwaso, yana bayyana cewar ba shiga APC ne babbar matsala ba, amma mu shiga jam'iyyar APC a wane matsayi za mu shiga jam'iyyar APC? Ya kamata mu yi lissafi na siyasa, kuma in za mu shiga cikin APC mu shiga da darajar mu da kuma tsari irin namu wanda muke tafiya a kai.
To wannan dambarwa kuma ta ci gaba da tada hazo, magoya baya kuma suna ta faɗin albarkacin bakinsu. Har wasu suna ganin gwamnan yana shirin butulcewa ubangidan nasa ne, wato Kwankwaso, domin kuwa ana ganin tun da Kwankwason ya tsawatar ya ce kar a shiga APC, bai kamata gwamna ya yanke hujjar cewar shi gaskiya zai tafi APC ba. Ya kamata ya yi biyayya yadda Allah ya ba su gwamnati cikin shekara ta 2023, haka in suka yi haƙuri suka dogara ga Allah, za su sake samun mulki a shekara ta 2027. Har wasu suna ganin mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, yana cikin waɗanda suke ɓangaren Madugu Kwankwaso, kuma suka bayyana cewar babu dalilin koma jam'iyyar APC, domin shi ma Comrade Aminu Abdulsalam an jiyo shi a kwanakin baya yana magana akan mutane masu faɗar cewar matuƙar gwamna bai dawo jam'iyyar APC ba, to idan zaɓen shekara ta 2027 ya zo, za a ƙwace masa wannan kujera tasa, wato dai ko da tsiya-tsiya. Don haka mataimakin gwamnan ya yi farar da baka, ya ce duk wanda bai ƙwace musu zaɓe ba a shekara ta 2027, Allah ya tsine wa uwarsa. To wannan ya nuna cewa babu dalilin shiga jam'iyyar APC daga ɓangaren masu aƙidar Kwankwasiya. Don haka yanzu wannan al'amari yana ta tada hazo, magoya baya suna ta faɗin albarkacin bakinsu, har kalamai sun fara yin tsauri, wasu suna ambaton gwamnan da butulu wanda yake ƙoƙarin butulce ubangidansa. Sai dai kuma wasu masu hasashe ko masu fassara akan al'amurorin siyasa sun bayyana cewar wannan duk shiri ne da gwamna Abba Kabir Yusuf da Madugu Injiniya Rabi'u Kwankwaso bakinsu ɗaya, kuma suna shirya wani abu ne wanda dukkansu sun san shiri ne. Kawai dai an bar mutane ne suna ta karabniya, suna ta ja in ja da junansu akan abin da yake su sun san ba haka ba ne, domin ana ganin gwamnan da Kwankwason matuƙar suna da shirin shiga APC, to dole sai sun kau da hankalin mutane ta yadda za su shiga ta hanyar ta da ƙura, domin a yadda cewa sun shiga APC ne ba don wani kwaɗayin wani abu ba, sun shiga jam'iyyar APC ne don bisa dole shine maslahar shiga. To koma dai meye, mu dai al'ummar jihar Kano muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da alkhairi. Duk abin da zai zama alkhairi ga al'ummar jihar Kano, Allah ya tabbatar da shi.